Da Abdul Jabbar da malaman Kano. Nice a yi addu'a ko? Kuma kun yi. Duk mun yi addu'a. Kuma Allah ya karɓa addu'an mu. To in Allah in ka biɗi buƙata ga Allah, Allah ya biya ma, mi saura gare ka? Godiya. Sai mu gode ma Allah. Allah mun gode maka. Allah mun gode ma akan wannan nasara da ka bayar. Ƙaddaro a yi zaman nasara ce, sannan yadda zaman irin gagaruman nasarar da an ka samu. Malam, ni na daɗe ban ga wato an tumurmusa mutum irin yadda an ka tumurmusa Abdul Jabbar. Na daɗe ban ga mutum ya kunyata ya muzanta kamar irin yadda Allah ya muzanta Abdul Jabbar, kuma ya cancanta. Mu addu'a mu Allah ya ƙara. Don haka Allah mun gode ma. Godiyar mu ta farko zuwa ga Ubangiji. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Duk yadda mun ka so, in Allah bai so ba za ta yiwu ba. Allah ya kaddara haka ta faru. Allah ya kaddara gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Dr. Ganduje sun kasa zaman. Kuma Allah ya kaddara an kai zaman, kuma Allah ya kaddara an ka tumurmusa Abdul Jabbar, abin da bai yi zato ba, duk wanda an tare shi ba wanda ya zato haka. Kai ko ahli sunna in ba irin mu da mun ka san shi ba. Mu da ma mun san arena an saci zanin mahaukaciya. Wato in kun lura mutumin burga ce kawai. Burga. Sai ya gamu da yare jahilai, ƙauyawa waɗanda ba su da wayewa, badiyar ra'ayi. Shikenan sai sun kabi burgat. Yanzu don Allah ya yi ma'ana hankali ka ce duk duniya ba mai ilimin ka. Abinda fa nuna musu kenan, kuma sun ka yadda duk duniya, ba wai duk Kano ba, ba duk Najeriya, duk duniya yau da inda rana ka fito ba mai ilimin Abdul Jabbar. To mun ga ilimin shekarun jiya ko ba mu gani ba? Mun gani. Kai ba masu rai ɗaya ba, har waɗanda na mutu. Ba Allah bai taɓa halittar mai ilimi ba irin Abdul Jabbar. Abinda ya nuna musu kenan. Kuma saboda ƙurciya da rashin wayewa da jahilci sun ka yadda. Shi ke faɗi da baki ne yana kumburi, yana cika, yana batsewa. Yace ba waɗannan 'yan yare da na yo karatu Saudiya ba. Yana nufin doktocin nan da na yo karatu Saudiya waɗanda an nan garin ba su ba, yace daidai da Bin Baz bai iya zama da shi. Wane ne Bin Baz? Shugaban malaman Saudiya duka. Shine Bin Baz. To ba ku da kun ka tai cin rani kun ka ɗan yo karatu shekara 4, shekara 5, shekara 10 kun ka, ko Bin Baz shugaban malaman Saudi bai iya zama da shi. Ba haka ya ce ba? Yace kai ba Bin Baz ba, ko Muhammadu dan Abdul Wahhab. Wane ne Muhammadu dan Abdul Wahhab? Kakan Bin Baz na da'awa. Kaga abin yayi girma. Yace kai ba Muhammadu dan Abdul Wahhab ba, ko dan Taymiya ko Ibn Taymiya ba ya zama da shi. Wane ne Ibn Taymiya? Shi kuma shine kakan Muhammadu dan Abdul Wahhab na da'awa. To ko Ibn Taymiya ba ya zama da shi. Eh? Ya ɗebo ta ko? To ka gani, shi yasa ai su yaran sun ɗauka da gaske ne. Shi yasa ake kana jin suna cewa ai tsoron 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 ya suka aka cikin sarki Amirul Wa'izina. Amma Asadus Sunnah ya canza mai suna daga Amirul Wa'iz ya sa mai Amirul Mufsidina. Kuma ya cancanta gare shi. Don ai Abdul Jabbar ba wa'azi yake yi ba, ai barna kawai yake yi. Don haka ya fi kyau a kira shi Amirul Mufsidin bisa ga Amirul Wa'izina. Ina fatar kun fahimta. Ai ba iya zama da shi, ba iya zama, ai tsoronsa ake ji. Masu digiri uku uku an san da wa ake. Masu digiri uku uku sun kasa. Bello Yabo ya kasa, ya zo yana kori, an tuntuɓe shi ya gudu, an tuntuɓe Dokta Wane ya gudu, duk mallamin da a Najeriya an tuntuɓe shi ya gudu, ya ji tsoro. Ba haka suke cewa ba? Shi yasa aka ga mun cije, nice shin ba tsoro ne an ka ce muka yi ba, don Allah a haɗa mu da shi, in mun haɗu ya kashe mu. Ko ba haka aka ta annabi wanda haka tsoro in kun ka haɗu an takata kaɗa, to dan nan kuma sai ka ɗauke wuta. To a haɗa mu da shi, in mun ka haɗu ya kashe mu. Sai malaman Kano da yake masu ilimi ne masu basira sun ka ce ai kashin biri ba sai da igwa ba. In za a kashe biri, kisan biri sai da igwa? Ba sai da igwa ba. Wanda ai biri ne ƙaramin alhaki. Giwa ya kamata a sa mai igwa.
Su sun san shi, sun san barazana ce kawai da cika baki. Don haka da an ka zo, maimakon a ɗauko manyan malamai waɗanda ya zo a haɗa shi da su, an ka ce a manyan malamai sun yi mai, ai an ka haɗa shi da manyan malamai ba a yi mai adalci ba, ba a ra'a sa mai yara matasa. Yara matasa guda shekara 34, guda 42, guda haka dai matasa. Matasa. In ka ce bari a sa mai matasa, ba bari in ya goge matasan sannan yannan su su taso, in ya goge yannan matasan nan iyaye matasan su taso. Haka ake lalurar duniya, amma bai kamata a kai mutum ga bango a dace ba. To jama'a, abin da addaban mamaki sai ga Abdul Jabbari yana gumi, 'yan yaran nan matasa fa, yana gumi kamar wanda ya haɗu kunama. Jama'a, Abdul Jabbar mai cika baki ya rance da Allah ko Bin Baz bai iya zama da shi, ko ɗan Abdul Wahab bai iya zama da shi, ko Ibn Taymiyyah bai iya zama da shi. Yau ga jikokin jikokin Ibn Taymiyyah sun sa shi gumi. Matasa. Yanzu don Allah yaran nan matasa sun sa shi gumi, inda an haɗa shi da doktocin nan masu digiri uku uku ba mutuwa zai yi ba? Sai mu yi mugun suna a ce mun kashe shi. Mutuwa zai yi. Ku bari in baku wata formula, abin da kila ba ku lura da shi ba. Kun samu full video na zaman? To hukuma ku na rince da Allah Abdul Wahab hawaye sai da yayi. Abdul Jabbar bayan ya shafi, inda za ku gano haka nan, bayan ya shafi gumi da kyalle sai yayi haka. Me ake shafa? Galla, kwalla. Abdul Jabbar, Abdul Jabbar ashe mace ne, dan mace. To ina cika da bace wadda ake yi? Don haka Allah mun gode maka, wannan nasara ce daga Allah. Wa man nasaru illa min indillahi. Nasara ce daga Allah. Allah mun gode ma da kabba sunnar manzonka wannan nasara. Sannan godiya ta biyu ga gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Allah shi wa Ganduje albarka. Da mun so mu canza ma Ganduje muƙami daga Khadimul Islam bil kha'i ko Khadimul Islam, mun ka so mu cire kha'un ɗin nan mu sa ha babba, Hadimul Islam. Me ma'ana Hadimul Islam? Mai roshi musulunci. Ashe ba mu sani ba Ganduje shirye-shirye a can yana yi. Ruwa masu aiki sannu. Don haka Ganduje yana nan riƙe da kambinsa Khadimul Islam. Allah shi ƙara ma rayuwar Ganduje albarka. Allah shi saka ma Ganduje da gidan aljanna. Wannan mulki da Ganduje ya amfani da shi ya haɗa wannan zama, gaskiya ta bayyana daga ƙarya. Muna roƙonka Allah ka sa Ganduje ya ƙara mulkin nan lafiya lau salon alim. Kuma daga nan Allah ka yi gaba da Ganduje, ka sa ya ci gaba, ina nan ya ci gaba, ya samu mukami in ya gama gwamna, ya samu mukami wanda ya fi na gwamna. Allah ka kama ma Ganduje, Allah ka sa ya gama rayuwa ce ta duniya lahiya. Kun ba Ganduje ɗaya ba, har da gwaggo. Ba mun yi kamun kafa ga gwaggo ba? Madalla, gwaggo ita ma ta sa bakinta, nace gwaggo ta ba mana dattijo na yamance, ta ce kajiya ana tunatar da kai. Don haka gwaggo Allah shi miki albarka. Shi gwaggo albarka. Gwaggo Allah shi ƙara sa son ki cikin zuciyar Ganduje. Allah shi ƙara zaune da ku lafiya. Zuri'a ku Allah ya sa mata albarka gwaggo. Kun yi duk abin da aka yi, duk abin da hukuma musulunci kun yi. Yadda kun ka tuha ma musulunci asiri, Allah ya tuha naku asiri. Kada Allah ya kunyata ku duniya da lahira. Hakan ga mukarraban Ganduje da ya wakilta ga sa zaman, musamman kwamishinan addini. Ha, impossible. Impossible ya kai dattijo. Impossible. But he made it possible. Ku diba zaman. Zaman nan mai cakwakiya tare da shi. Baba Impossible ya fito ya ce mun shirya wannan zama. Insha Allah za a yi shi lafiya, a ƙare lafiya. Kowa ya koma gidansa lafiya. Kuma haka ta faru. In dai bancin waɗanda an ka tumurmusa ba wanda ya koma da bacin rai. Muran nan wallahi ni kamar an sani aljanna ne kwana. Kai Baba Impossible, Impossible Allah kai ma albarka. Allah shi wa Impossible albarka. Impossible, shi impossible yake? Wai ba za mu mai da shi possible ba? Ai yanzu ya tashi da impossible ya koma possible. Eh, Baba Possible. Madalla, yanzu ba impossible ba ne, Baba Possible.
Ya nuna wannan dattijin ƙwarai ne, sannan dattijo ne mai hangen nesa kuma mai basira, domin kwakkalle yadda an kai zaman kai ka san an sa basira da hangen nesa, an yi cikin mutunci. Don haka Allah shi wa Baba Possible albarka. Ina kira ga Ganduje, irin su Baba Possible cikin gwamnati haske ne ga gwamnati. Ka ƙara jawo Possible ka kusa gare ka, ka riƙe shi, mutumin kirki ne. Ya nuna kenan duk abin da an kasa shi ba za a ji kunya ba. Ya fitar da gwamnatin Ganduje kunya ga wannan zama ko bai fitar ba? To muna roƙonka Allah ka wa Baba Possible albarka. Ka kowa ya koma kira na impossible, na mai sai possible. Baba Possible ake cewa, dattijon kirki. Eh? Hakan ga jami'an tsaro su ma sun ba da gudunmuwa. Ga kwamishinan 'yan sanda, shi mataimakon kwamishina yana nan cikin ɗaki tare da Baba Impossible. Kwamishina shi a can yana da shi da Baba Possible, madalla. Shi kwamishinan 'yan sanda shi a can da kai ne da sauran jami'an tsaro da duka dai su 'yan sanda su DSS da sauransu duka duk sun taka rawa. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa musu albarka, ya sa su ƙara ayyukan nan nasu lafiya. Haka malamai su ma sun taka rawar gani. Allahu akbar, hayaki fidda na kogo. Eh? Yace ya fito yawo gaba gaɗe zakuna sun je jigashi. Bani son Abdul Jabbar, amma nan sai da ya bani tausayi. Na ga wani yaro ya rubuta ga Facebook, ya ce muƙabala wannan zama ya yi kyau, ya yi kyau, ya ce amma rashin adalci guda ya ga anwa Abdul Jabbar. An sa malamai izala ɗaki mai AC, shi an sa shi ɗaki wanda babu AC. Sai wani ya ce a ai duk ɗaki guda ne. Ya ce to ya an kai yake gumi, shi ɗaki sharar zuha, sauran dubu sharar zuha. Ya ce rikici da ya rikice, ya rikice, ya rikice, babu lokaci, minti 10 ba su isa. Wacce minti 10 ba su isa? Kalmar da ka faɗi ai ka faɗin ta bai kai ka minti 10 ba. Wai lecture da yayi ta awa 3 ita zai zuwa ya bayani minti 10. Ƙwarai kuwa. Ba ga yadda ake munazara ba tsakanin Ahmed Deedat da Kiristoci. Awoyi aka ba su? Ai mintuttuka za a ba su, kai Ahmed Deedat da faɗi, kai ko Kirista ba da amsa. Ahmed haka dai har ayi a ƙare. Ai shedanci ne wallahi, ba wai awa 3 ba, wallahi in awa 30 kan bashi ba abin da zai iya nuna. Duk waɗannan maganganun da ya faɗi bai iya nuna musu. Dan nan har Annabi Isa ya sauko bai iya nuna su. Ya faɗi da baki ne ai daga ƙarshe cewa babu su. Ya faɗi ko bai faɗi ba? Wa'annan miyagun maganganun da ya jingina ma Annabi ya faɗi da baki ne babu su. Ya faɗi ko bai faɗi ba? Ya faɗi. A ina ya faɗi to? A ina ya faɗi? Yaushe ya ce babu su? Yaushe? Bai a'a, a ciki dai. Ciki ya faɗi babu su. Inda ya ku saurara mana. Inda ya ce babu su, ya ce waɗannan hadisan sai ka taru littafi 10, 10 zuwa 20 sannan ka fitar da wannan ma'ana. Ku saurari abin da ya ce. Ba wai cikin littafi guda ne. Yanzu da ya ce manzon Allah kwarto ne, ya kira manzon Allah kwarto ko bai kira shi ba? To an ka ce buɗe ka nuna mana littafin da an ka ce manzon Allah kwarto, an ka rubuta haka nan. Ya ce ba cikin littafi guda magana take ba. Sai ka tara littafai kamar 10, 10 zuwa 20 sannan ma'ana za ta fito. Ashe kenan har littafai 20 ɗin in ka tara su ba inda magana kwarto take. Kwarto, lafazin kwarto ba inda yake. Ma'ana ce wadda duniya kuma shi ɗaya fahimce ta. Kaga shi ya nuna akwai ko babu? Babu. Babu. Kuma shi da kai ne ya nuna babu don ga abin da ya ce. Ya ce sai ka tara littafai 10 zuwa 10 zuwa 20 sannan ma'ana za, ashe ma'ana ɗaya ce ba wai haƙiƙa ba. Kalmar kwarto in ka tara mai littafi miliyan wallahi bai iya kawo inda aka ce manzo Allah kwarto. Babu. Ma'ana ce duk duniya kun ba wanda ya fahimce ta illa shi. To nan za ka gano ba wai ilimi ba ne, shedanci ne. Shedanci ne, ba wai ilimi ba ne. Don bai yiwa a yanzu waɗanne littafi ne yake kawo hujja ba su Bukhari da Muslim ba.
Yaushe an ka rubuta Bukhari? Yanzu bari mu ɗauka littafin farko wanda ya rige su duka shine Musnad na Imam Ahmad, don ya riga ya su Bukhari. An haifi Imam Ahmad hijirar Annabi tana da shekara 164, ya mutu hijira na da shekara 241. Hijira tana da shekara 241. Kaga cikin ƙarni na nawa kenan an kai Imam Ahmad? Cikin ƙarni na uku. Cikin ƙarni na uku. To ƙarni na uku, ƙarni na huɗu, na biyar, shidda, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, yanzu ƙarni cikin na 15 muke. Kun fahimta? Cikin ƙarni na 15 muke. Shekara 1200 da ‘yan kai da mutuwar Imam Ahmad, ko shekarar da ya mutu ya ƙara rubutun Musnad. To yanzu za mu ɗauka Musnad na Imam Ahmad yana shekara 1200 da ‘yan. Cikin waɗannan shekara 200,000, malami wanda duniya ta yadda da iliminsa, ta yadda da nagartarsa, ta yadda da mutuncinsa, guda nawa an kai cikin shekarar nan 1200? Ba su ƙidanyewa. To duk sun karanta Musnad na Imam Ahmad. Hadisan nan ba su yi musu wannan faftawa ba, su yi musu wannan fahimta ba sai Abdul Jabbar. Yanzu da mu ɗauka duk malaman da an kai da bakin ƙarni na uku zamanin Imam Ahmad zuwa yau, duk Abdul Jabbar ya fi su ilimi, Abdul Jabbar ya fi su basira, Abdul Jabbar ya fi su fahimta, Abdul Jabbar ya fi su manzon Allah. Don haka ga hadisai na Imam Ahmad ya sa cikin littafinsa Musnad ɗinsa, duk ba su fahimta ba sai Abdul Jabbar yau ya zo yau ɗin ya gano. Don haka tsakaninku da Allah ilimi ne? Ba ilimi ba ne, shegantaka ce kawai, ɗan iska ne kawai. Ɗan iska ne. To mu komo ga na biyu, Sahihul Bukhari. Imamul Bukhari an haife shi hijirar Annabi na da shekara 194. Allah ya yi mai wafati hijira na da shekara 256. Yau Imamul Bukhari yana da shekara 1186 da koma ma Ubangiji. Mutuwar Imamul Bukhari shekara 1186. Da bakin zamanin Imamul Bukhari zuwa yau, malami wanda duniya ta yadda da iliminsa, ta yadda da nagartarsa, ta yadda da tsoron Allah sa, guda nawa an ka yi? Ba su ƙidanyewa. Duk sun karanta wannan littafi mai albarka Sahih Bukhari. Amma hadisan gada Abdul Jabbar yawa wannan fahimta, ba ɗaya da cikin malaman da duniya ta yadda da iliminsu da nagartarsu da na waɗannan hadisan wannan fahimta sai Abdul Jabbar. Yanzu za mu ɗauka Abdul Jabbar duk ya fi waɗancan malaman ilimi, ya fi su basira, ya fi su fahimta, ya fi su manzon Allah. Ashe ba ilimi ba ne, shegantaka ce. Haka in mun ka haɗo da Imam Muslim, shi ma Imam Muslim an haife shi hijirar Annabi tana shekara 204, ya mutu shekara 261. Yau abin da aga Imam Muslim da barin duniya shekara 1181. Malamai suna nan ƙarni bayan ƙarni ana ba littafan da Allah ya samu shahara kamar Bukhari da Muslim duniya babu. In kowane littafi ya ɓoyo, to su Bukhari da Muslim bayyane suke ga kowa. Duk wanda an malami na Allah ya karanta Buhari da Muslim kuma ya karanta sai ba har uba ne shi Abdul Jabbar ya karantar da Sahihul Bukhari, ya mutu ana karantar da Sahihul Bukhari nan gidansu. Amma ba wanda yawa hadisan nan wannan fahimta sai Abdul Jabbar. Kai, Allah ka ɗebe mu Abdul Jabbar albarka. Allah ka kaskanta Abdul Jabbar. Allah ka mai da shi baya. Ko yanzu ya koma baya, Allah ka ci gaba da mai sai baya. Wannan kunya da ta cika da Abdul Jabbar shekaran jiya Asibi, Allah ka sa so mataɓe ne. Allah ka ci gaba da kunyata Abdul Jabbar. Allah ka ci gaba da muzanta shi. Ya muzanta ko yanzu kowa ya gano ƙarya yake yi da awa ilimin da ya kai, ashe fanko ne, jahilin banza ne, ɗan iska ne kawai. Ka zo ka zauna ka liƙa ma manzon Allah jafa'in da ko kafirai ba su liƙa manzon Allah shi ba. Eh? Ko kafirai ba su liƙa manzon Allah jafa'in da kan liƙa manzon Allah ba. Ya kira manzon Allah kwarto. Eh? Ya kira manzon Allah mai fyaɗe. Ya jingina fyaɗe ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya jingina luwaɗi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Eh? Ya kira manzon Allah arni. An mai da manzon Allah wani arni. Eh? Ya kira manzon Allah ba maguji. Hakka ga wasu na kariya tai. Duk mai kariya Abdul Jabbar, Allah ka haɗa shi da shi ka sauka musu da bala'i. Ka haɗa su ka tsine musu albarka. In ba shege ba wa kare Abdul Jabbar? Yaran da na bi shi rashin sani ne, yanzu an wanke musu ƙwaƙwalwa sun gano Abdul Jabbar ƙarya yake musu. Ana magana har waɗanda ka cewa kada a zauna ga sunan suna yabon zaman sun ji daɗi.
Akwai abin da ya amfani duniya kamar zaman nan? Yau mutum nawa mabiya Abdul Jabbar waɗanda sun balle mai, kuma so mataɓi ne za su ci gaba da jaye mishi. Duk waɗanda abbe da Abdul Jabbar tsakani da Allah sun gano gaskiya. In ka ga mutum tare da shi akwai manufa. Za mu ci gaba da yi musu addu'a Allah ya buɗe zukatansu gano Abdul Jabbar ɗan iska ne kawai. An ci mutuncin sahabban manzon Allah da malamai an ka fara. Su Bin Baz, su Ibn Hajar al-Asqalani, su Imam Nawawi, su Ibn Hazmin, da su Ibn Taymiyyah. Shi Ibn Taymiyyah ai gara kowa da shi ma. To gare su an ka fara. Dan nan sai an ka tuma ga Muawiya dan Abi Sufyan, da mahaifinsa Abu Sufyan, da mahaifiyarsa Hindu, ana kiranta Mayya. Ba abin da bai ce ba. Yace da za a baje halayen Muawiya dan Abi Sufyan. Me matsayin Muawiya? Sahabin manzon Allah, kuma bai tsaya nan ba, kuma surukin manzon Allah, bai tsaya nan ba, kuma sakataren manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk kusancin sayyidina Muawiya da manzon Allah, kaddara ko da Muawiya ba na kware ba ne, ai ya kamata saboda kusanci ne ga manzon Allah a raga mishi. Amma ina bai cancanta ba. Eh? Shikenan daɗa daga Muawiya da mahaifinsa da mahaifiyarsa sai an ka ga sauran sahabbai, su Abu Huraira, su Mugira dan Shu'ba, su Anas. Kun ji cikin kasusuwan inda yake cewa wa ya koya ma Anas waɗannan ƙarerayin? Mugira dan Shu'ba. Kun ji shi ko? Amma don yana ɗan iska mara kunya, wai sai da lokacin da Mallam Kabir Bashir Abdulhamid yana jawabi sai ya yi rezan alam, wai Kabir ya ci mutuncinsa, ya ce mai makaryaci. Kai da kace masa habban manzo Allah makaryata, ina haka gano ɗan iska ne. Kai da kace, saurara mana, kai da kace masa habban manzo Allah makaryata, kenan yawan daraja Abdul Jabbar ta haita sahabbai ko? Su in an ƙaryata su babu illa, amma in an ce ma Abdul Jabbar maƙaryaci shi an yi illa. To Abdul Jabbar kai maƙaryaci ne, kai maƙaryaci ne, kai maƙaryaci ne, kai munafuki ne, kai kafiri ne, kai mushriki ne, kai zindiki ne. Muna roƙon Allah ya tsine maka albarka. Allah ya tsine ma Abdul Jabbar albarka. Wannan jafa'i da yawa mai gidanmu, Allah kakka kashe Abdul Jabbar sai ka wulakanta shi duniya kowa ya ga wulakantarsa. Allah ka saukan mai da kaskanci da wulakanci. Yadda ya wulakanta manzon Allah, Allah ka wulakanta shi. Yadda ya muzanta sahabban manzon Allah ya ce musu maƙaryata mutanen ba abinda bai kira su ba, Allah ka muzanta shi. Allah ka muzanta shi. Allah ka muzanta Abdul Jabbar. Allah ka karya shi. Duk inda Abdul Jabbar ya tayi Allah ka saukan mai da bala'i. Ga dawowa ka haɗa shi da musiba. Allah kakka bari Abdul Jabbar ya zauna lafiya. Allah ka hana mishi zaman lafiya. Allah ka hana mishi zaman lafiya. Allah ka hana mishi kwanciyar hankali. Allah ka hana mishi daɗin rai. Allah ka haɗa shi da mabiyan nan nashi su ci ubanai. Ɗan iskan banza mallan da ya rena mutane. Ɗan iska kawai. Ku kawo mana shi nan Sakkwato. An ya ƙare da mallaman Kano, Bello ya buna Najeriya ne, ku kawo mana shi nan. Ni akwai tawa, ni sun nika ya faɗa mai yadda an ka aure uwa tai. Babu mamaki in Abdul Jabbar ya zan ɗan iska, ba a mamaki. Domin bai zo duniya ta hanyar halal ba. Za ƙazanta, ƙazanta mai yawa a cikin auren uwa tai, ƙazanta. Shi ne nake so ya zo mu zauna a karantar da shi, bai da wannan karatu. Ko kuma ya manta, to a tunatar da shi. Dan iskan banza mallan. Don haka yanzu dai ya kunyata ko? To madalla, Allah mun gode ma. Allah mun gode ma duk wanda adda hannu ga wannan zaman, muna roƙon Allah ya sa mishi albarka. Yanzu shi kenan muna nan mun zura ido. Khadimul Islam barakallahu fika. Ganduje. An kashe maciji ba a sare kai ba. Ka ida sare kai. Kuma don Allah ina roƙon kan nan an ka sare a bani kan. In yi langabu. Yanzu ta tabbata maganganun da Abdul Jabbar ke jinginawa zuwa ga manzon Allah yana cewa cikin littafan ahli sunna ya gani, ta tabbata ƙarya yake yi.
Jama'a, ya ga waɗannan maganganun cikin littafin ahli sunna ko bai gani ba? Ya faɗi da baki ne bai gani ba. Shi da kai ne ma ya ce ya janye. Yanzu kuma da ya sha daga ya ce kuma a bayani zai yi bayani. Wato aka sauraren ka, ga wurin bayani ka ƙi bayani. Kawa matanka bayani, yanzu matanka ɗaya ya rage su saurare ka. Amma duniya yau ba mai koma sauraren ka, ga dama an baka. Daga cikin malaman na ahli sunna har da wani cewa yaka in ya ce minti 10 sun yi kaɗai ce na ƙara ma cikin nawa. In hujja 100 gare ka jama'a, ka karanta guda, ka barranta ko baka barranta ba? Ka barranta. Don haka yanzu dai alhamdulillah Allah ya barrantar da malamanmu. Ashe ƙarya ake wa Imamul Bukhari, Imamul Bukhari bai jingina batunci ga manzon Allah ba. Ƙarya ake wa Imamu Muslim, Imamu Muslim bai jingina batunci ga manzon Allah ba. Ƙarya ake wa duk sauran malaman ahli, ƙarya Abdul Jabbar ke wa malaman ahli sunna. Gashi nan an ce Abdul Jabbar ga littafai, ka zo da littafi kusan 500, buɗe ka gwada muna, ya kasa. Kuma wallahi har Annabi Isa ya sauko bai iya gwadi don babu. Ma'ana ce kawai, kuma ma'ana ba wanda ya fahimce ta. Yanzu kamar Sahihul Bukhari jama'a, an yi mai sharhi ko ba a yi mai ba? Yanzu mallaman da nawa Sahihul Bukhari sharhi, don Allah kana haɗa ilimin su da na Abdul Jabbar? Madalla. To ni abin da na so a ce ko da babu cikin gundaren hadisin, cikin waɗanda nawa Bukhari sharhi ga wanda ya faɗi magana Abdul Jabbar ya nuna, mallan wani ya ce ni ga ta. Yana iya nunawa? Duk waɗannan wa Bukhari sharhi babu mutum guda da ya fahimci hadisan nan irin yadda Abdul Jabbar ya fahimce su. Don haka jama'a, yanzu an zagi manzon Allah ko ba a zage shi ba? Waye yi zagin? Abdul Jabbar. Don haka gwamnatin Kano ga kinan ga Abdul Jabbar. Abdul Jabbar ya ci mutuncin manzon Allah, ku ci mutunci ne. Ya ci mutuncin manzon Allah, ku ci mutunci ne. Sannan abin da zai ƙara nuna ma Abdul Jabbar jahili ne, wai ya tuba. 'Yan sanda na aiko ran Lahadi suna nema ne gobe Attanin. To ya ɗauka game da muƙabalan ne, sai ya yi waɗannan bidiyo. Ya yi wannan tuba ta muzuru. Gobe da ya zo ya gaba magana muƙabala bace, sai ya dawo ya ce a'a, ai akwai bayanin da zai yi, sai ya tada tuba. Shi abin da ya ɗauka in ya ce ya tuba ya janye kalaman shi kenan ya ci bilis. Shi ya nuna jahili ne. Ko risala bai karanta ba. Yaya mai risala ya ce cikin Ahkamud Dima'i? Ya ce wanda ya zagi manzon Allah a kashe shi, ba a karɓar tubarsa. Mu dai na in ya tubo ne ya tuba tsakani ne da Allah. Ya tuba can tsakani ne da Allah, can za ta yi mai amfani gobe kiyama. Amma munan duniya duk musulmi wanda ya zagi manzon Allah to haddi ya hau kansa. Kuma duniya ba abin da ke karkare mai haddin. Yana nan mallamai sun yi rubutu bila adadin game da hukuncin wanda ya zagi manzon Allah. Don haka yawan ta tabbata Abdul Jabbar ya zagi manzon Allah ko bar tabbata ba? In akwai mai iya kare Abdul Jabbar ya fito. Abdul Jabbar ya kira manzon Allah kwarto. Jama'a, zagi ne ko ba zagi ba ne? Ya kira shi mai fyaɗe. Zagi ne ko ba zagi ba ne? Ya kira shi arne. Ya kira shi ba maguje. Ya ce manzo Allah na turawa a yo fashi a kawo mai kuɗi. Waɗannan daga cikin abubuwan da ya jingina ga manzon. Wannan zagi ne ko ba zagi ba ne? To Abdul Jabbar ya zagi manzon Allah, an ce ya nuna inda ya gani baya da inda ya gani, shi ya ƙirƙiro abitai. To hukunci ya hau kansa. Tun ran Asibit ɗin nan da an kai muƙabala, jaridun 'yan Shi'a ke ta rubuce-rubuce da ɗumi-ɗuminta. Sheikh Bello ya bi Sokoto yana kira cewa a kashe Abdul Jabbar, kada a yi kaza. Wallahi tun sadda an kai muƙabalar nan ban san na yi wa'azi ba in ba yau ba. Don haka duk wannan rubutu da kowa gani, wannan aikin 'yan Shi'a ne. Batattu, Allah ya tsine musu albarka tare da shi. Dama shi an jagoran su ko? To sun ga wata shi ta kaya. Allah muna roƙonka irin bala'in da ka saukan ma Zakzaky da jama'a tai, Allah ka saukan ma Abdul Jabbar iri ne da magoya baya ne. Duk wanda ya rage tare da Abdul Jabbar bayan gaskiya ta bayyana, Allah ka haɗa su wuri guda da shi da Abdul Jabbar, ka saukan musu da bala'i. Duk wanda annan yana kutun kutun don taimaka ma Abdul Jabbar, ko da da Allah ya sawwaka, Allah ka haɗa da shi ga bala'in da zaka saukan ma da Abdul Jabbar. Allah ka haɗa da su ka halakar da su. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.